Labarai tare da shirye-shirye masu faɗakarwa don inganta harkokin kasuwanci tare da farfaɗo da harkar noma da kiwo, noma da kiwo, da uba ilmantarwa ta fuskar ilimin addini da na zamani ta kafofin sadarwar masu inganci kan mita 94.7 a zangon FM ko a kafafen na sada zumunta.
Kaga su dawo haka mana, ba sai kujerar sai ka ba shi wannan kujerar, kai sai ka zauna a nan. Murtala, kawo wata ɗaya kujerar da Allah, in akwai kujera a nan. Ko ka ɗan ƙara matsawa haka, shi in ya zo sai ya sa kujerarsa haka. Yawa, bari za a kawo kujera sai ka zauna.
A shi wannan zai iya zama ƙasa.
A haba. Wayoyinku suna silent ko?
Mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, haske al'umma. Mai sauraro, Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Lahadi, 15 ga watan Satumba shekarar 2024. Shirin da a kodayaushe dai a kuma bisa al'ada yake zakulowa masoya wasanni sai ya labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. Cikin shirin namu na wannan rana ta Lahadi, za mu fara da birnin Asaban jihar Delta, birnin da ke karɓar bakuncin gasar guje-guje, tsalle-tsalle ajin matasa ta ƙasa wanda ake wa lakabi da National Youth Games, inda kai tsaye tawagar jihar Kano suka kira da babban murya ga gwamnatin jihar Kano da ta kawo masu ɗauki bisa ga ƙarancin walwala da suke fuskanta da kuma halin ƙaƙa na kayi a can birnin Asaban jihar Delta da suke wakiltar jihar Kano a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta matasa ta ƙasa Najeriya. Za mu je ga fagen wasan ƙwallon kwando, musamman ma birnin Pretoria ƙasar Afirka ta Kudu, birnin da ya karɓi bakuncin gasar Under 18 Afro Basketball aji na mata, inda ƙaramar ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta mata Jino da Tigers ta fuskanci tsayukan gaza tafiya da wancan kofi duba da kaiwa ga mataki na ƙarshe da suka yi, inda ƙasar Mali ta samu nasara akan Najeriya da gagarumin rinjaye. Mu gangara fagen wasan tamola, mu kalli gasar PFL mai daraja ta farko a faɗin tarayyar ƙasar nan. An kece raini a wasanni guda biyu cikin 10 da ya kamata a ce an fafata su mako na biyu kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Kai tsaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta murƙushe Heartland da gagarumin rinjaye a filin wasa na Duke a Mesmaka da ke birnin Fatakwal. Jim kaɗan kuma bayan waccan nasara, mai horas da ƙungiyar ta Rivers United, coach Finidi George, ya bayyana cewa sun cancanci su samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland, kuma sakamakon bai zo masa a mataki na ban mamaki ba. Za mu kalli shirye-shiryen da ƙungiyoyi da dama suke yi na fafatawa a wasa mako na biyu a filayen wasanni mabanta da ke faɗin tarayyar ƙasar nan, musamman ma fashin baki da za mu ji daga bakin abokin aiki dangane da ya wasa zai iya kayawa filin wasa na Samson Siasia Stadium da ke birnin Yenagoa jihar Bayelsa, da zai karɓi bakuncin wasa tsakanin Bayelsa United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Ana gani ƙwarewa da gogewa masu horar da waɗancan ƙungiyoyi guda biyu shi zai yi tasiri, duk da cewa sashin wayar da kan al'umma da kuma wani ƙungiyar ta Kano Pillars sun tattauna da wasu tsirarin 'yan wasannin ƙungiyar, ciki har da ɗan wasa Awalu Ali Malam, inda ya bayyana jajircewa da za su yi wajen ganin sun ƙara ɗorawa daga inda suka tsaya akan ƙungiyar ta Bayelsa United. Za mu shaida muku ragowar wasannin da za a fafata su duka dai mako na biyu kafin mu dangana ga nahiyar Turai. Za mu kalli gasanni guda biyar da suke fice tun daga gasar Premier ta ƙasar Ingila har zuwa gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa idan lokaci ya ba mu dama. Babban wasa dai kai tsaye mako na huɗu shine karawa a filin wasa na Tottenham Hotspur Stadium, wasan da ake lakabi da North London Derby tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal ɗin za ta fafata wasa a wannan rana ba tare da mashuran 'yan wasannin ta guda biyu ba, Ciki da ɗan wasa Declan Rice da kuma ɗan wasa Martin Odegaard. Ƙasar Ispaniya ma dai za mu kalli wasannin da za a fafata baya ga nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa Real Madrid ta samu a jiya har gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri wanda ne Abubakar Sadiq zan ja akala gabatarwa. Ga masu bibiyan mu a kafar sada zumunta na Facebook, Man Jabir Hassan ya shirya tsaf wajen ganin ya ba da gudunmawar faɗaɗa labarin a matakin fashin baki tare da sharhi. Barin ji shigowa ka cikin wannan shiri, Man Jabir, ayi wa masu sauraron musallama.
To, masu sauraron mu da kallon mu har da ɗakin namu, mun karɓi bakuncin wayansu da a ƙarshe za mu faɗi sunayensu, wanda da muke shigowa yake gaya mun cewar in dai za a yi shirin nan, to iyalinsa ma ce yake su dakata har sai an gama sannan a yi magana da shi. Wanda a ƙarshen shirin da shi da wani tsohon ɗan wasa daga can ƙasar Sudan duk za mu bayyana wa masu sauraro su waye su, sannan kuma daga nan mu sallama da masu sauraro.
To, agogon mu kaɗa yake 11 da minti 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya zo da ƙarfe 10 da minti 6 agogon GMT da ƙasar Ghana. Za mu shafi sa'a guda a wannan teburi na wasanni yayin da muka shaida muku kaɗan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa a mataki na somin taɓi. Akwai wasu ƙarin labaran dai, fatan mu kada ku nisanta kai daga akwatunan rediyon ku, duba da akwai fashin baki mai zurfin gaske duka dai a cikin wannan shiri da za mu shafe kimanin sa'a guda. To, bari mu fara da birnin Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu, birnin da ya karɓi bakuncin gasar Under 18 Afro Basketball aji na mata, inda tawagar ƙasa Najeriya Junior D'Tigress aji na matan suka ɗanɗana kuɗa su a hannun ƙasar Mali da gagarumin rinjaye bayan taka rawar ganin kaiwa ga mataki na ƙarshe. A filin wasa na ƙwallon kwando na Jami'ar Pretoria, wanda a turanci ake wa University of Pretoria, shine filin wasan da ya karɓi bakuncin waɗancan wasanni tun daga matakin rukuni-rukuni har zuwa mataki na ƙarshe. A ƙarshe dai Najeriya ta yi rashin nasara da ci 76 da kuma 56. Duk da wannan tsaikon da Najeriya ta fuskanta na gaza samun tafiya da sarƙar gwal, sun samu nasarar tafiya da sarƙar azurfa, azurfar da an fi shekaru 14 ƙasa Najeriya irin ƙaramar ƙungiya bata samu zarafin kaiwa ga wannan mataki na kammala a mataki na biyu ba sai a wannan shekara ta 2024.
To Sadiq, za ka iya ganin cewar kamar nasara ce Najeriya ta samu duba da sun je wasan ƙarshe amma ba a samu nasarar lashe kofi ba. Amma za ka ga cewar hakan ya ba wa tawagar damar samun wakilci a wasannin kamar Afirka ne da za a yi a gaba ita da ƙasar Malin. Zuwan su wasan ƙarshen shine abin da ya ba su wannan damar samun wakilci. Kaga za ka iya cewa hadafin farko an cimma, hadafi na biyu kuma aƙalla cewar 'yan wasan za su samu wata gogewa a karin farko sun je wasan ƙarshe, wannan zai taimake su kuma a gaba za su iya samun ƙaimi wajen cewa sun sanya ake yi. Kuma gaskiya da aka haɗa su da Mali, akwai wanda muke magana da shi ya ce ba dama. To amma duk da haka ita shi wasa kullum kana ba kanka dama ne. Amma mu a gurin mu cewar yanda aka yi tiritiri da su har zuwa wannan gurin, to kar a sake su. Ina jin mun taɓa faɗan wannan abun, kar a wanzatar da su, a tsaya a gina wa'annan matasan mata da suka zo wannan guri, ba a san inda za su je a gaba ba. Amma matuƙa za ka yaba wa jagororin da su 'yan wasannin cewa duk da ba su yi nasara ba, amma dai mu a gurin mu cewar za mu yaba musu wajen cewa sun je wasan ƙarshe kuma ba su samu ba, amma dai sun fitar da mara kunya wajen zuwa wasan ƙarshe kuma sun samu tikiti. Kuma godiya ga su masu horarwar wajen da suka ba su goyon baya har zuwa wannan, illa dai kar su sake su, a tsaya tare da su kuma a zamanto cewa an ba su gudunmawa, ba a san me za su zama a gaba ba. Amma a ƙarshe abin da ya ji hankali na, a ina aka yi wasan? A jami'a ce a can ƙasar South Africa. Ka kalli jami'o'in Najeriya, za a iya samun gurin da za a iya ɗaukan wasa irin wannan? To kaga wannan shine na ƙasar mu, kuma wannan shine abin da ya kamata mu kalla. Wataƙil idan muna da irin jami'o'i ko gurin wasan, to mu ma yaran mu za su dawo su dinga atisaye a irin wannan guri, kuma baka san inda za su je daga nan ba.
To muna dai musu a wato fatan alkhairi, kuma sun cancanci a jinjina a kuma yaba musu duk kuwa da cewa ba su kammala a mataki na ɗaya ba. Hausawa na cewa dai da babu gwara ba daɗi. Bari mu gangara kai tsaye daga birnin Pretoria ƙasar Afirka ta Kudu, mu gangara birnin Asaban jihar Delta da ke tarayyar Najeriya. Batu ne mara daɗi da kuma ba zai yi wa al'ummar jihar Kano, musamman ma masu bibiyan al'amuran wasanni, daɗi ba. A makon da ya shuɗe da mun shaida wa masu sauraron mu yadda tawagar jihar Kano suka dangana ga barin ƙwarar birnin Kano zuwa birnin Asaban jihar Delta domin su wakilci jihar Kano A gasar guje-guje da tsalle-tsalle ajin matasa ta ƙasa shekarar 2024, wanda a turanci ake wa lakabi da National Youth Games. An samu sauyi matuƙa gayan da kuma a wato bambance-bambance, kuma wasu suna gani ma dai ba a fara shiri akan lokaci ba. Masana dai sun yi hasashen fuskantar irin wannan tsaiko, la'akari da bara shekarar da ta shuɗe ana daga cikin wanda a wato muka dangana ga barin Kano zuwa birnin Asaba, mun kuma ga halin da muka tsinci kanmu. Ba batu ne mai daɗin gaske ba, amma an zo gabar da ya kamata a ce an yi kira ga waɗanda abin ya shafa wajen ganin an yi abin da ya dace. Ka san wasu labaran su suke fito da wasu labaran kuma da suka faru a baya. Idan ma dai za mu shafe kusan rabin sa akan wannan batu da wannan labari, za mu shafe, domin fatanmu da buri shine a yi daidai. Kuma yadda muke ganin wasu jihohin suna yin daidan, haka muke so a matsayinmu na 'yan kishin jihar Kano mu ga Kanan ta yi gogayya da wasu jihohi wanda ma iya cewa dai sun ɗara jihar Kano, musamman a mataki na shiri da kuma inganta al'amuran wasanni. Batu ne mai faɗin gaske. Labaru dai sun fara karaɗe shafukan sada zumunta da jaridu mabambanta, wanda mu a matsayinmu na masu kishin Kano, 'yan jihar 'yan asalin jihar Kano, ba za mu ji daɗin irin waɗannan labaru da suke fitowa ba. Ban sani ba dai ko ya ishi waɗanda abin ya shafa, musamman ita gwamnati da sauran makarrabanta. Idan ma bai isa ba, kafafe irin wannan namu gashi muna yin kira da wato murya mai zan ce ne kira dai muke yi da kakkausan murya wajen ganin har yanzu bakin alƙalami bai bushe ba, idan har aka ce za a dawo turbar a yi daidai a kuma inganta al'amuran wasanni. To batu da kuma bincike da na yi, a wakilan jihar Kano a can birnin Asaban jihar Delta suna cikin mawuyacin hali. Mawuyacin halin da batu na walwala a iya cewa dai babu shi. Akwai batutuwan da ba sai na fito na faɗa a nan ba, akwai kuma wasu da ya kamata in faɗan, domin ita gwamnati idan har ta tabbatar da ta yi abin da ya dace, to waɗanda aka damƙa wa amanan nan to fa ba sa yin abin da ya dace. Idan kuma ita gwamnatin ta san ba ta yi abin da ya dace ba, to ya kamata a ce an yi an kuma waiwayi waɗancan wakilan jihar Kano. Da ma a ce manya ne, to da za su iya haƙuri da yanayin rayuwa. To amma yara ne matasa wanda shekarunsu bai haura 15 ba, sun bar hannun iyayensu suna can birnin Asaba da zummar kulawar gwamnatin jihar Kano, amma kuma halin da suke ciki ba hali ne mai daɗi ba. Batu na walwala dai shine babban batu. Tun kafin a bar jihar Kano, wasu da na tattauna da su da suka bayyana a sake sunansu sun ce gaba ɗaya ba a ba su guzurin da ya kamata a ce an ba su ba, wanda a ƙa'ida ana bayarwa tun kafin a bar jihar Kano. Shekarun baya ban san iya adadin irin wannan tafiye-tafiye da na yi ba. A matsayina na ɗan jarida na wakilci wannan kafa, na wakilci jihar Kano a birane da dama a irin mabambancin wasannin nan, kama daga babban mataki da kuma ƙaramin mataki. A baya tun kafin ka bar Kano za a baka kuɗin guzurinka, kuɗin otal ɗinka da komai. Amma bara mun fuskanci irin wannan tsaikon. Muna gani kamar a lokacin babu shugabanci a ma'aikatan matasa da wasanni, amma bana akwai abin, maimakon kuma a ce ci gaban ya fito, sai kuma ya ƙara komawa baya. Tun daga mataki na shiri a bara an tafi da sama da 'yan wasanni 350 a mabambantan wasanni kusan 30 jihar Kano ta wakilta, amma a bana gaba ɗaya wasanni 13 ne zuwa 15 jihar Kano za ta wakilta. Gaba ɗaya kuma 'yan wasanni da tawagar ba su fi su 140 ba. Kaga tsaiko da koma baya aka fuskanta tun a mataki na farko. Gashi ba a tafi akan lokaci ba, ba a yi shiri ba. Bincike da nema sai da aka dirama a ana gobe za a kaddamar da fara gasar, sannan aka fara yin rijistar 'yan wasanni kafin a ba su ma masaukin da za su zauna. Batu na walwala, binciken da na ya nuna ma motocin da za a zuba wa mai da za a zazzagaya zuwa filayen wasanni tsaiko ya zama motoci suna zaune babu mai da za a zagaya. Batutuwa ne dai marasa daɗi, ba sai na fito na ƙara faɗaɗa shi ba. Amma dai kai Jabir, a matsayinka na mai fashin baƙi kuma ma'aikaci a wannan kafa kuma ɗan jarida, ka san yadda tsarin yake. Bari in ji mahangarka kafin mu ƙara faɗaɗa labarin.
To a farko dai Sadiq, akwai tuntuɓin harshe da ne wajen maganar wancan wasan ƙwallon kwando, wajen cewar Mali da ƙasar Najeriya sun samu wakilci a nahiyar Afirka, ashe a nahiyar Turai ne, wanda za a yi a Switzerland.
Turai ne.
Da fatan za a gafarce mu, Ashiru ne ma yake turo min da saƙo na tuni. Wannan batu da ka kawo na wasanni na guje-guje da wasanni gaskiya ba ƙaramin koma baya ba ne.
da tsalle-tsalle,
Amma ni ban yi mamaki ba a irina, saboda ni ba mutum ba ne da ba na iya gane daidai. Tun farkon ba da shugabanci na kwamishina sai dai ka ce kawai ka taya murna.
Amma za ka fahimci cewar ƙwaryar nan fa bata zauna daidai ba. Duk a yanda kake so ka kalla ko ka fahimta, wannan ra'ayinka ne, ni ma ina da ra'ayina. Kuma kujerata ta fashin baƙi, aikina shine in faɗi ra'ayina, ba fa in faɗi abin da kake so ba. Haka babu yanda za a yi mutum ba shi da gogewa ta wasa da ta ilimi da ta yin aiki a ce shi ne zai shugabanci al'umma. Sai dai duk abin da ya kawai ka yi ga ƙoƙari yayi, amma dama ba za ka sa ran ya yi ƙoƙari ba. Magana ta domin Allah. Saboda babu yanda za a yi baka da abin da za ka bayar ka ba mutane. Kai ma koyan aikin kake. Da haka a yanzu koya yake. To shekara nawa zai mutane su wahala yana koya? Kuma waye kalla gwamnati ya ce gaskiya kun yi kuskure wajen cewa ya za ku ɗauko ɗan koyo ku ba shi shugabanci, saboda fahimtar ku da alaƙar ku da abin da kuke so. Amma fa ku fahimci cewar ba shi ne daidai ba. Abin da kake so daban, abin da ya dace daban. To wannan sai mun yarda cewar duk wanda ya wannan hukuncin ya yi ba daidai ba. Wannan shine matakin farko da al'umma ya kamata su tsaya su kalla da idon gaskiya, ba wai kawai idon ka ya rufe ba dan ina son wane wane. Amma babu yanda za a yi, Sadiq, baka taba aikin wasa ba, baka taba aiki kaza ba, a ce zo ka riƙe gidan rediyo. Kai ka san koyon aikin za ka yi. To shekara nawa zai ɗauke ka kana koyo? Saboda duk abin da ka yi sai dai a ce ma well done. Amma ni ba wani abin da nake sa rai ka yi, saboda na san dama baka iya ba. Wannan shine magana ta gaskiya guda ɗaya. Da haka halin da yaran nan suke ciki abu ne da zaka ga cewar wa ya sabbaba. Idan dai akwai babban jami'i a hukumar wasa, shine babban wanda zaka kai wa kuka, kuma shine wanda zaka fara ganin cewar dalilinsa ne ake samun matsala. Inda aka ci gaba, wannan dalilin sai ya sa cewar shi wannan mutumin ya yi gaba ko ya ajiye aikinsa. Amma a ƙarshe ma sai ka gana cewa ma laifin mutanen ne, kamar su ne ma ba su yi abin da ya kamata ba. Haka dole kullum sai an samu responsibility, haƙƙin waye. Kamar yadda ka faɗa, idan gwamnati ta yi, ta san ta ba da kuɗin, to abu ne mai sauƙi, ta san ta ba wane wane bai ba. In ita ce ba ta yi ba, ita ma mutane ne. Za maka suna kuskure cewar laifinmu ne. Amma dai kamar yadda na gaya ma, ni ban sa rai dama ba cewar komai zai tafi yadda ake so, saboda akwai koyo a gurin. Kuma duk gwamnatocin baya wannan shine kuskuren da ake yi. Mutum ya je ya karanci wani aiki na daban, a ce wai zo ka riƙe wasa. A ɗauko wanda ya fahimci wasa a bashi ya riƙe wasa. Me yasa ba a ɗauko wanda ya fahimci littafi a ce je ya riƙe likita? Dole likita likita ne. Da haka dole in an ce ɓangaren wasa a kawo masani a wasan nan. Mu daina ɗauko siyasa muna ɗora ta a gurin nan. Da haka abu ne bai kyau ba. Kuma abin da ka faɗa shine wacce shekara sai a ɗauka cewar akwai yanayi na kamar kwamishinan Eh, amma akwai wanda yake kallon ma'aikatar.
Rashin babu shugabanci a wancan ma'aikata.
To duk aka yi uzuri, shi ma ka duba halin da mutane suka shiga. In ba kuskure ba, kai ma kana ɗaya daga ciki.
Saboda ina daga ciki. Bara yanzu ina birnin Asaba, kuma idan na ce zan faɗaɗa yanayin da muka tara birnin Asaban, ba batu ne mai daɗi ba. Haka aka je a wato Para Games na masu buƙata ta musamman a birnin tarayya Abuja. Mu a matsayinmu na shugabancin ƙungiyar 'yan jaridu marubuta labarin wasanni, mambobinmu dole mu kare su, kuma su aikinsu shine su je su shaida mana abin da yake faruwa. Su ma sun fuskanci wannan tsaikon yanayin. A wancan lokaci ma sai da suka je suka dawo ba a ba su guzurin nan ba, sai da suka dawo Kano bayan an gama aiki, bayan rubuce-rubuce da mambobinmu suka yi, sannan haƙƙinsu ya fito. To muna tunani sabon ango a wannan teburi muka yi masa lakabi da an samu sabon ango a waccan ma'aikata. Fatanmu shine mu ga sauyi cikin ƙanƙanin lokaci. To abun kuma maimakon ya gaba na sauyin, sai kuma ka ga baya kuma al'amuran suke ja. Jiya a matsayinmu na shugabannin wannan ƙungiya mun tura wakilanmu, wakilan da a yadda aka saba bayarwa ba haka a ba bayar ba. Muka yi haƙuri da yanayi aka tura su, aka haƙurƙurtar da su, don wasu da dama ca suka yi ma ba za su je ba, saboda sun shinshino irin waɗannan matsalolin za su iya cikin matsalolin da za a fuskanta. Muka haƙurƙurtar da su, muka tura su. To tun a daren jiya suke yi mana ƙorafi, suke cewa ga fa halin da suke ciki. Muna ƙara haƙurƙurtar da su, su yi haƙuri a ci gaba da aiki. Jihar Kano za su kalla ba wai karan kansu ba. To kaga akwai gaɓar da za su gajiya, mu ma shugabancin in mun ba su umarni za su iya bijire mana ma.
Kuma Allah ne a karan kaina, a san Bahaushe ya wata magana, in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta Amma ba haka ya kamata ba.
sai ka shafa wani.
Ƙoƙari za ka yi ka kashe wa naka na ɗan uwan naka, saboda shi ma zai iya samun. Da na ga an fitar da mutanen da za su, ni addu'a ne Allah ya sa kar a ce in je, dan ba zan je ba. Ina ɗaya daga ciki. Ina jin a bayan fage mun yi wannan magana da kai.
Haka
Ko da an ce Jabir zo ka tafi, ko biya na za a yi nawa, ba zan je ba. Ba wai kamar ta taka ba ko dan bana kishi, amma na fahimci cewar Farko ma kamar bauta za ka je kai.
Dai matsayinka na ɗan kishin jihar Kano.
Eh, akwai abin da kake yi, ai duniya da faɗi, gudunmawa kuma da faɗi.
Nan ma ga ta muna bayarwa.
To akwai wacce za ka iya ɗauka, akwai wacce kuma ba ka iya ɗauka ba. Kamar yadda addini ya faɗa, mutum ya ma laifi ka rama daidai da yadda ya ma, kuma an fi so ka yi haƙuri. To ramawa ba laifi ba ne, amma ko da an ce in je a yanda nake gaskiya ba na jin zan je, sai dai idan jirgi za a biya min in je in dawo. Amma ba zan bi mota yanda mutane suka fi ba. Wanda suka je kuma ba wai ina ƙasƙantar da su ko ba su isa ba ne. Kowa da abin da yake ganin cewar zai yi. Da haka gaskiya ni na tausaya musu, kuma tausayin da na fi ji ma na yara, halin da suke ciki. Kuma wannan ya yi tabbatar da cewar zargin da aka yi a farko cewar dalilin da ya sa ba a shigar da wa'insu wasannin ba, ba ana zargin babu kuɗi.
To bincike a wannan gabar da na yi ya bayyana adadin kuɗin da hukumar wasanni wato Kano State Sports Commission suka tura suke buƙata.
To
Kaga akan ce ko biyu cikin uku aka bayar ko kuɗin, to ko rabi cikin uku ba a bayar ba a kuɗin da binciken da ne, don tafiya ma da aka yi a mataki na bashi aka ce an tafi. Bincike da na ƙara yi dai an tabbatar da tawagar jihar Kano a mataki na shugabanci daga ma'aikatan matasa da wasanni a gobe shi angwanta da sauran makarabansa wakilan gwamnati za su dira birnin Asaba. Fatanmu da muke yi kafin su diran a lalabo bakin zaren a wannan rana, duba da a gobe Litinin ake sa rai za su dira a can birnin Asaba. Dan a bara ma an fuskanci wani tsaiko wanda aka bayar ya wakilci gwamnatin jihar Kano a can. Mu a matsayin mu na 'yan jaridu mun ji dai an ce zai shigo ƙarfe 6 na magariba. Ya shigo ƙarfe 6 a bara, mun zo za mu je mu tarbe shi a washe gari da safe sai aka ce wai har ya koma Kano. Bara kenan. To kaga bana kuma abin maimakon sauyi ya zo, kaga kuma an ƙara koma gidan jiya.
To kaga a zance na da na ɗauko ma na maganar zargi da ake tunanin ko ba kuɗi, to yanzu za ka iya tabbatar da hakan na rashin wayancan wasannin. To kaga kenan tun daga nan za ka fahimci cewar da matsala. Ko magana ake cewar da an yi kuskure, to bana kamata ya a gyara kuskuren, kowa zai fahimta. Amma duk da haka fa akwai ragowar dama a gaba.
Bakin alƙalami kamar
Bai bushe ba. In aka gyara ba mu ba wai abun kunya ba ne.
muna daga cikin
Yanzu ka faɗa an yi ba daidai ba, gobe ka ce an yi daidai. A yanzu magana ne na kuskure. Ina ashir yana wani garin ya turo min cewar ga yanda abin yake, kuma na ba da haƙuri cewa ga yanda yake, ni ma ɗan adam ne, kowa yana kuskure. Amma haka bai hana cewar a faɗa a yau a Lahadi gwamnatin jihar Kano ta yi kuskure kuma ta yi ba daidai ba, kama daga gwamnan jihar Kano da shi kwamishina da kuma ita ma'aikatar wasanni. Amma ina da kyakkyawan zato akan shi shugaban ma'aikatar wasannin nan. Ba na jin, ba cewa ne ina goyon baya ba, ba na jin cewa za a ce gashi ka yi a ce bai yi ba. Wannan ina da yaƙinin wannan. Kuma duk ɗan adam ba za ka rasa cewar akwai wanda kake wa kyakkyawan zato ba. Amma shi ina mai kyakkyawan zaton cewar ba na jin cewar wa'annan abubuwa na ya ba wa manema labarai da su yaran, ba na jin ya zo hannun shi. Ban sani ba wannan a karan kaina.
Wato da ya zo kana da kyakkyawar zaton ba zai ki bayarwa.
Eh, ina mar wannan kyakkyawan zaton. Ban san shi sosai ba. Ina jin mu'amala ta ba tafi ɗaya biyu ba, amma na fahimci cewar ba zai iya riƙe abin mutane bai ba su ba. A yanda na fahimci.
Kaga wannan shaida ce da kai a yadda ka fahimce shi.
Kuma bai san ni ba. Ina jin wannan zama biyu da muke da shi a nan ne kawai na fahimce shi, amma a irin maganganunsa da yadda nake jin mutane suna magana a kansa, na tabbata ba zai kwana da kuɗin wani a hannunsa ba. Kuma yanzu yanda aka ci gaba ma, in yanzu gwamnati ta ba da kuɗin, ai ba zai zama ɓoyayyen abu ba, kowa zai gani. Kuma in kuɗin ya zo hannunsa, minti nawa ne ya tura mutane.
Wato a hasashenka ba laifin ma'aikatar matasa da wasanni ko kuma hukumar wasanni ba ce, ita hajiyar yaya babba ce bata saki kuɗin ba, a yadda kake hasashe da kuma binciken da muka.
Eh, ni gaskiya na fi ɗora mutane biyu, gwamnatin jihar Kano da shi kwamishina, wanda ina ganin cewa in shi kwamishinan ya yi duk abin da ya kamata a matsayin wanda gwamnati take so sai ta burge al'umma da shi kwamishinan, to ina ganin cewa duk abin da ya je da shi na buƙata ba za ta kasa yi mishi ba. Da haka in ko ya je shi ba su yi mishi ba, to sai ka kasa gane cewa ita kuma gwamnatin ina tunaninta yake, kuma ina take so ta je, cewar ga wanda kake so ka nuna cewar ya iya ko zai iya, ya zo da buƙata irin wannan ba kai mishi ba, wanda ina ganin cewar ba na jin cewar a magana ta hankali hakan zai yi. Da haka ita gwamnati wataƙila hankalinta ne ba a gurin yake ba, kuma amfaninmu ne mu mu dawo da hankalinta in hankalinta ya tafi wani guri ko tunaninsa yana wani guri, cewar wannan ma haƙƙi ne da aka zaɓe ta a kai. Haƙƙin al'ummar jihar Kano ne cewar a duba kowanne ɓangarori.
Ba iya ɓangare ɗaya Allah zai ma hukunci ba. Dan ka gyara asibiti ko ka gyara titi ko an ci, a'a, shi ma wannan ɓangaren na mutanen ai cikin ɓangaren jihar Kano ne. To shi ma sai ka yi wa mutane adalci. Kuma wannan ba zai yi daidai ba a ce a gama wannan, wacce shekara an yi kuskure, wannan shekara ana kuskure, kuma a ja baki a shiru. Da haka dole gaskiya gwamnati idan ba za ta ji daɗin maganganun ba, to ta ƙaddara cewar wasu mutane da suke faɗa cewar a yi, kuma a yi ɗin a ga cewar kuma ba mu zo mun yaba ba. Ba mu da wani mutum, in ka ga dama mu ba abinci za ka ba mu mu ci ba, mu ba ma nema a gurinka, amma dai mu za mu faɗa cewar ya kamata a yi. Da haka duk yanda ka fahimta wannan ra'ayinka ne, amma a wannan gabar gwamnatin jihar Kano da shi kwamishina, ni ina ganin cewar su yi abin da ya kamata. Kuma wannan yana da alamanta cewar kamar yadda ka faɗa a waccan shekarar, ai shi kwamishinan ya je bai fi awanni ya tuwo ba.
Ai babu ma kwamishinan a lokacin.
Eh, wai mai kallon wannan ma'aikatar yanzu me yasa shi kwamishinan ba zai shiga mota da yaran ba, ko shi ya tafi daga baya, ya zamanto cewa yaran suna sauka, shi ma yana sauka.
Wakilci ne aka tura. Shi zai tarbe su.
Shi zai tarbe su a matsayin cewa ina baku goyon baya. To amma a ce yara sun je suna wahala, kuma da sun yi nasara sai a dawo a ce a karɓe su a gidan gwamnati a musu kyauta. Haka ya kamata mu gyara wannan. Kuma ɓangare ɗaya ba wai shine ba ƙwallon ƙafa ake gyara ba, shi ma ƙwallon ƙafan zaka shiga cikin zancen zaka ji cewa akwai abubuwa marasa daɗi.
To bari mu kalli
Haka mu dai muna ƙara kira da gwamnati, idan fa gwamnati ba ta yi ba, wani ya zo ya yi, to fa shi za a ringa magana kai.
To, wasanni dai da dama a wannan rana ta Lahadi, wakilan jihar Kano dai a can birnin Asaba za su fafata wasanni mabambanta, duba da kawo yanzu sarƙa guda ta tagulla kaɗai Najeriya a kafarce na Kano wato ta samu. Kuma hasashen da muka yi tun kafin a fara wato waccan gasa, jihohi guda uku nan ko huɗu da muka alakanta kawo yanzu dai su ne a sama-saman, wanda a iya cewa ba a fafa gura ranar tafiya, to su ba ranar tafiya suka fafe ba, kuma wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Masu wani sauƙin baki, jihar Bayelsa, jihar Edo, su ne dai na ɗaya, na biyu da na uku kawo yanzu a samun lambobin yabo. Akwai wasan Fais wanda tawagar jihar Kano ta kai ga mataki na ƙarshe, za su ma su fafata da jihar Legas a wannan rana. Yan ɗaya ɗaya kenan, akwai kuma yan biyu doubles kenan, inda Kano za ta kece raini da jihar Bayelsa. Akwai wasan ninkaya da wato jihar Kano ta samu sarƙar wato tagulla guda. To a wannan rana ma dai akwai wasanni da dama da wakilan jihar Kano za su wato fafata. Akwai wasan taekwondo, akwai wasan shooting harbi kenan, akwai kuma wasan golf na jihar Kano ta kai matakin dab da kusa da ƙarshe, quarter finals a turance, inda za su wato fafata da jihar Nasarawa. Akwai wasan rugby ma dai da jihar Kano za ta kece reni da jihar Lagos, duka dai a wannan rana. Kimanin wasanni guda shida wakilan jihar Kano za su wato fafata a wannan rana ta Lahadi 15 ga watan Satumba shekarar 2024 da muke ciki. To bari mu dakata daga wannan batu.
Hakan Ma sun yi ƙoƙari. Ita yunwa gaskiya ba ta saka kai da abin da ya kamata, kuma duk mai sauraro na zai tabbatar da haka. In dai kana jin ba daɗi, to fa buƙatar ka ba za ta yi wa mutum yadda kake so ba. Da haka kawai a yanda nake kallon yaran da su jami'an da suka je suna ƙoƙari ma su ce jihar Kano ta kai wakilci.
To saboda a shekarar rabon da jihar Kano ta kammala a mataki mai kyau tun shekarar 2022 da muka je birnin Benin City jihar Edo, ina ga mataki na bakwai ko na takwas jihar Kano ta kammala. Amma a bara mataki na 23 ne zuwa da 24 jihar Kano ta kammala. To bana ma da walwalan bai kai na bara ba, bara an gama 23, kaga kuma sai abin da aka gani a bana.
To wannan shine inda in dai da akwai abin da ake cewa tsari, dole idan abu bai kyau ba za ka kawo min report ɗin me yasa hakan bai ba. To ni kuma daga wannan kuskuren zan kalla a gaba sai in gyara. Shi yasa gaskiya harkar wasa a Najeriya in ana so ta kyau, to a siyarwa da 'yan kasuwa. Gwamnati ta cire hannunta ta barwa, in siyar da ma'aikatar za a yi, a siyarwa da wanda yake so da zai yi. Saboda abin ne za ga cewa in dai harkokin gwamnatocin siyasa ne suke riƙe da waɗannan abubuwan, to fa su abin baya wani damun su. Kuma ba tun yau ba za ga cewar ina jin tun wani ɗan lokaci da za ga harkar siyasa ne aka ɗan ji daɗi a wannan abu, amma yanzu za ga cewar kowa ma baya kallon wannan, saboda gani yake cewar kai wannan wasan ma kamar mutane ba su damu da shi ba. Amma mu muna gaya wa su shugabannin siyasa na gwamnatoci su riƙe wannan al'amuran wasan, saboda a nan matasa yake. Duk gidan da ka shiga sai ka samu wanda yake da ra'ayin wasa. Amma idan ka kalli cewa abin ba shi da muhimmanci, to ran da abin zai baka matsala. Mu dai mun gaya ma kuma mun yi hukuncin cewar gwamnati ta yi abin da ya kamata. Idan ta yi gobe Litinin, Sadiq ko Jabir bai zo ba, sai a ce dama ni bana yabo. To ko bana nan a yaba gwamnati A madadina.
To bari mu je ga gasar a lig ɗin ajin ƙwararru ta ƙasa NPFL a faɗin tarayyar ƙasar nan. An kammala wasannin mako na ɗaya da kai tsaye kafin a shiga mako na biyu. Kano Pillars daga matakin jihar Kano suke riƙe da mataki na ɗaya a jerin gwanon ƙungiyoyi guda 20 da ke fafatawa gasar NPFL ɗin mai daraja ta farko. To tun a jiya aka shiga wasa mako na biyu, inda filin wasa na Adokiye Amiesimaka ya karɓi bakuncin wasa tsakanin Rivers da Heartland da rashin jagorancin Finidi George da kuma Emmanuel Amuneke a matsayin masu horar da waɗancan ƙungiyoyi guda biyu. 3-1 ya raba waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Finidi George ya ce tabbas Rivers sun cancanci su samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland da gagarumin rinjaye. Wannan shine kalaman da suka fi jan hankali a ganawa da yake da manema labarai. Remo ma dai sun dora daga inda suka tsaya ci ɗaya mai bawan shi yayin da suka doke Sunshine Stars a wasan da ake lakabi da North, wato Southwest Derby kenan. Wasa ne na hamayya na kudu maso yammacin ƙasa Najeriya. To a gurguje, duba da lokaci, za mu kalli wasanni kimanin shida za a fafata a wannan rana.
Amma sai dai a gurguje, wayannan wasanni biyu zan amfani da damar nan wajen yaba wa ɗan jihar Kano guda ɗaya da ya jefa ƙwallaye guda biyu a wasan Rivers United, Kabiru Abdullahi, wanda ake kira da Ama. Za ga cewar da ya buga a Kebbi.
Haka bara ma a Kebbi ya jagoranci gasa mai daraja ta biyu.
Kebbi ya buga. To wannan shi ya nuna cewar kullum a ƙwallon ƙafa in dai zaka dage zaka ba kanka dama. Ba wai sai kana ƙaramar ƙungiya ba, a in dai zaka yi ƙoƙari to ba wanda ya san ina zaka. Kuma wannan ya tabbatar da cewar Amunike gwamnatin Owerri take ko wace Imo ta yi kuskure wajen danƙa mar cewa yana gaba da shugaban ƙungiyar.
Imo.
Ga ranar ta tana zuwa, wasa biyu ba maki ko ɗaya.
Wallahi 3-1, uku da Eh, 3-1, 3-1 duka.
3-1, 3-1. To wannan ya nuna cewar gwamnatin ta yi kuskure. Kullum ana bin tsarin shugabanci, shi ma'aikacin ƙungiyar ne, ba shi yana gaba da ƙungiyar ba. Amma yadda suka ɗaukake shi, gashi ranar shi yana ga yafi ƙungiyar, gashi kuma ƙungiyar tana nuna tafi shi. Finidi George ya fara gina ƙungiyar Rivers United, kuma a yanda suka buga wasan, yanda suka sa zuciya ya taimaka musu. Amma na Remo da Sunshine, Ogunmodede ya burge ni da aka tashi ya ce wasan bai yi kyau sosai ba, amma dai sun samu nasara. Da aka ga ƙalubale ga 'yan wasan cewar su ƙara dagewa, kuma Remo Star za ta dan bada wahala a bana. Dalili kuwa su sun yi shirin Continental, ƙungiyoyin kuma sun yi shirin Premier League, da haka su sun riga wancan tashi. Haka ban yi mamaki nasarar ba, amma yanzu league din yana jariri, tafiya gaba za mu ga su waye za a nema da su. Amma wasan kallo wani satin ne, Remo din sun fara shiri da Pillars, da haka sakamakon Pillars din yau shi ma a gaba za ka ga cewar to fa za a buga wani wasa mai ƙayatar cewa wani satin.
To za mu kalli filin wasa na Samson Siasia da ke birnin Yenagoa jihar Bayelsa. Birnin zai karɓi bakunci wasa tsakanin Bayelsa United da Kano Pillars da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana. Yana daga cikin wasannin za su fi kowane ɗaukan hankali. A duk da cewa akwai wasa tsakanin Niger Tornadoes da Nasarawa, a batu ne na shiyar arewa ta tsakiya, kaga shiya kusan guda suke.
kusa da kusa.
Amma dai tun kafin wannan rana aka fita jerin 'yan wasanni da tawagar ƙungiyar ta Pillars suka tafi da su birnin Yenagoa jihar Bayelsa. Ina gani kamar bai sauya ba da waɗanda suka wakilci Pillars a wasa na ɗaya.
Ba a sauya
ba a soya ba. Akwai Idris Ibrahim, akwai Emeka Onyema a Onya a matsayin masu tsaron raga guda biyu, akwai Habibu Yakubu, Ibrahim Inuwa, Mustapha Jibrin Ogochukwu, Gabriel Mubarak Lawan, Fad Usman da kuma Nelson Abiyan. Daga mataki na tsakiya akwai Ismail Maidubji, akwai Aminu Adam Sani, akwai Umar Sani, Bright Emmanuel, Yusuf Bala Mai Goro da Kaptu Rabiu Ali. Yan wasannin gaba Abdulmajid Aminu, akwai Mustapha Umar Papa, akwai Zulkifli Muhammad, akwai Awal Almalam, sai Sudas Ali Baba. Waɗannan su ne jerin wato 'yan wasanni da tawagar ƙungiyar ta Pillars suka dangana ga barin jihar Kano zuwa birnin Yenagoa jihar Bayelsa. An yi ittifaki dai da hasashen kwarewa masu horarwa, musamman ma wato mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa wato United din, wanda ya wakilci wato ƙasa a tawagar ƙungiyar ta ƙasar shekara 20 la Isa Ladan Bosso da kuma Usman Abdullah. Fitattun masu rawa da suka yi shura suka samu nasarori musamman ma ƙungiyoyin da suke jagoranta a shekarun baya. Ci 3-0 Bayelsa aka murkushe su a wasa mako na ɗaya, 3-0 kuma Kano Pillars suka murkushe Ikorodu. Kaga kowace ƙungiya bai fice ta dora daga inda tsaya ba, wata kuma ta guje irin rashin nasara da gagarumin rinjaye da ta yi.
E gaskiya wannan wasan zai ƙayatar kuma zai ƙara haska wayansu abubuwa. Amma gaskiya farko zan yaba wa ɓangaren midiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, amma kar su ƙaddara cewa kamar komai yayi, saboda sun yi abubuwa wajen guda uku huɗu da cewar ba a yi, amma sun zo da shi a bana. To kaga in dai mutum ya yi abu zaka ƙara ma ƙarfin gwiwa. Amma.
Amma kai kaddara cewar kamar bus stop kenan.
An zo
ne. Da haka akwai har yanzu akwai damar a ƙara yin abubuwa wajen cewar kafin wasan an gayyaci manema labarai, an tattauna da mai horarwar jin cewar ya za a yi wannan wasa na Bayelsa.
Ƙara inganta.
Haka kuma gashi an fitar da mutum 20, kowa ya san mutum nawa aka tafi da su. Saɓanin da za a ga cewar hakan baya samuwa. Shafukan za a ga cewa ana ɗaɗɗorawa, kowa yana ganin har ɗan atisayi da dama. Za a ga cewar gaskiya sun zo da abubuwa da cewar su ɗora daga inda suka tsaya, kuma su karɓi ƙalubale cewar su yi abin da ba su yi ba. Wajen cewar har yanzu ina ganin cewar ya kamata su ringa faɗar ma'aikatan da suka tafi da masu horarwa, saboda an ɗan samu sauyi wajen mu ne muka sani irin mai tsaron raga, shugaban masu tsaron ragar, goalkeeper trainer, cewar ba wanda aka saba gani ba ne, wancan ɗin yana wani guri.
Yana yan ƙasa shekaru 19.
Yawa, akwai cikin mataimakan wani an ce ya tafi under 18. To irin wannan bayanin in ka faɗi ga masu horarwa, ga ma'aikata, kama daga ciyaman da wani da welfare da waye, ga wanda muka tafi da su, to a nan kowa zai gane cewar in aka ga wani ba wani ba, to za a fara gane cewar kamar ana ɗora wayansu akan feda, to za a gane an yi ba daidai ba. Da haka gaskiya ina gaya wa wanda suke ɓangaren cewa a nan ma su ƙara dagewa wajen kawo sunayen mutanen da aka tafi da su. Amma dai in zan ba su maki, kaso 95 suna yin abu, amma kar su tsaya. Wannan ne na farko. Kuma kar su ga cewar wai wani baya son mu, wani yana son mu. A'a, shi aiki in ka zo yi kawai kana yi ne kullum, hukuncinka yana fitowa ne wajen mutane. Kuma wasan gaskiya inda nake ganin kawai Pillars za su samu matsala shine guri ɗaya, ba su tafi da wuri ba, wanda na yi tunanin cewar kamar da muka je hira da su masu horarwar cewar ran Laraba, a Alhamis za su tafi, kuma sai na ga ba su tafi Alhamis ɗin ba sai a ranar Juma'a. Da haka ba su isa Bayelsa ba sai a ranar Asabar ƙarfe 3 da wani abu ko uku saura.
Kuma suka motsa.
Kuma suka yi ashek off ƙarfe 5. To don haka idan ka tsaya ka kalli abin, wannan gajiyar gaske ce. Ni da kai da wanda yake tafiya zai san cewar in dai kai tafiya sai ka ji tafiya a jikinka, ba rana ɗaya take tafiya ba.
Kaga kamar za mu so a yi koyi da wasu ƙungiyoyin, kuma ba abu ne da ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano ba da shugabancin ƙungiyar da hukumar ma'aikatar matasa da wasanni. Yanzu kamar Bendel Insurance, wasa mako na biyu za su kai wa Katsina United ziyara.
Yanzu ma suna Katsina.
Suna wato Man Jabir, a jirgi suka zo jihar Kano.
Eh, sai suka ƙarasa a mota.
Sai suka ƙarasa. Kaga komin yaya an rage, saboda idan za ka nufi Benin City daga ma jihar Kano ba daga Katsina ba, magana ake ta awa 15, 16.
Sun rage. Babu ma tafiya. Kuma a jirgi ne ai bana jin ya fi awa 1.5.
To kaga sai suka zo Kano, sai suka yi tafiyar awanni 2 daga Kano zuwa Katsina a mota. Haka in suka gama wasa za su dawo Kano a mota, su ƙara hawa jirgi zuwa Benin City.
Su hau
To kamar yanzu ba da ke da nisa sama da wannan, ba laifi ba ne sai a taƙaita waɗanda za su tafi. In aka taƙaita, kaga an rage cost kenan. Wannan shawarwari muke bawa kamar yadda su ma wato hukumomin waɗancan ƙungiyoyi suke yi, sai a taƙaita idan har ba mahimmanci ne da kai ba da gudunmawar da zaka bayar.
Sai a ji.
Mutum ɗaya ma sai a bashi aikin mutum uku don buƙatar dai tafiya.
Don buƙatar can Kuma abu ne da zai yiwu.
Zai yiwu.
In ka je kai alaƙa da kamfanonin jirgin nan, ai ka san wasannin masu nisa. Legas ne, Bayelsa, Akwa da sauransu. A season bai fi ka samu wasa biyar, shida wanda suke da nisa ba. Amma irin su Gombe, su Bauchi, duk za ka iya zuwa a mota.
Suka tsana.
Kuma idan ma ka ce kullum a jirgi za ka yi, to ya za ka yi da direbobin gurin? Su kuma kaga su ma ba a kyauta musu ba. To amma akwai tafiya awa 1, 2 za a iya yin ta a ranar Juma'a. Ba nan ba wani abu ba ne. Amma wannan tafiya ta Bayelsa, kamar yadda na fara gaya ma, shine abin da nake ta kallo a wasan Pillars da Bayelsa a yau, wajen cewar wannan gajiyar wani ma bai taba yi ba. Yanzu misali kamar Sudais, ba na jin ya taba tafiya a harkar ball irin ta Pillars a irin wannan yanayin, sai dai ko tafiyar rayuwa. To da haka abin zai zama masa sabo, wataƙil an ce ya zo daga ƙasar Turai yake ƙwallo da wa'yansu. To amma irin wannan abin shine kullum abin da yake ɗan ragewa 'yan wasannin karsashi. Amma a yanda Pillars ɗin suka fara da yanda mai horarwa ya ɗan yi sauye-sauye wajen abin da ya gani, kamar tattaunawa da muka yi da shi, nuna cewar kamar ya ga wani kuskure a zangon farko. To wannan performance ɗin ya ɗauka ya tafi da shi Bayelsa, zai iya samu wani abu. Amma kar ka manta, Bayelsa su ma a nan ne suke sa ran cewa su ma su samu maki. Kuma su ma suna da 'yan wasanni biyu daga jihar Kano. Akwai wanda ake cewa Pele, wanda ya tafi daga ko Kano Star ne ba kuskure ba, da Karik, wanda shi ma ya buga Pillars ɗin kuma yana tare da Ladan Bosso ɗin a under 20.
Pele. Abdullahi.
To kaga su ma akwai ɗan abin da za su nuna na bajinta su. Kuma Bayelsan, Ladan Bosso zai so ya fara da kafar dama. Amma idan result ya yi wa Pillars kyau, su dawo da maki. Kuma ni in ni ne Usman Abdallah, zan gaya wa duk ɗan wasa cewar kun ga awowin da muka kashe, to mu ƙara dawowa solo.
Gaskiya bai wa kanmu adalci ba.
To bari mu kalli wasan na.
Amma dai wasa ne da sai ka kalli ɗabi'u na league ɗin Najeriya, sai ka kalli harkar busa. Har yanzu ba a je inda ake so a je ba. Amma fa idan Pillars tana da damar samun maki, amma fa in bata samu ba, kar mu manta mu kalli wayannan abubuwa biyu, harkar busa da kuma harkar nan ta gajiya.
To, Akwa za su ke raini da ƙungiyar ta Abia Warriors da misalin ƙarfe 3, ƙarfe 4 Bayelsa da Kano Pillars. An ɗage wasa tsakanin El-Kanemi na ƙungiyar ta Kwara United. Katsina na gida da Bendel Insurance da misalin ƙarfe 4 a filin wasa na Muhammad Dukko. Tornadoes su ma sun koma gida filin wasa na Bakon Tagora. An gyara musu filin wasa, ka san bara a jihar Kaduna suka yi, amma yanzu wasan su na farko sama da shekaru kusan 3, 4 zuwa 5 ba su yi wasa a filin wasa na Bakon Tagora ba.
Ba nan suka yi ba.
Wannan shine wasan su na farko sama da shekaru da dama za su karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa.
Kuma gaskiya zan taya su murna, saboda duk abin da kake so ya matso kusa da kai abin jin daɗi ne ga magoya bayan da su mutanen Niger din da ƙwallon tana musu nisa, amma yanzu an kawo ta kusa da su, abin zai taimaka musu kuma za su samu soyayya. Illa har yanzu dai akwai lam'a wajen filayen wasanni a nahiyar mu ta Najeriya, wajen cewa har yanzu filayen wasan, jiya da na kalli wasan shekaran jiya ne ran Juma'a, duka Enyimba ba Enyimba ba kai Rangers a filin wasa na Uyo suka yi, amma in sun dawo league za su dawo filin su na Rangers.
Na jiya suka yi.
Haka za ga cewa su ma Enyimba ba za su je can su wasan su na CAF ba, sai dai su tafi Uyo. To kaga har yanzu muna da lam'ar gyara filayen wasanni. Da haka hukumar take shirya gasar ina so ta dage wajen kowa ya daidai da standard ɗin CAF. Fatan mu wannan fili da ake a jihar Kano a samu a gama shi kuma ya zama tsarin da CAF za ta iya karɓa. Kuma wannan guri ne kawai nake ganin cewar za ka yaba waccan ma'aikatar wasanni idan ta gama filin, duk da dai lokutan da aka sa za a yi a gama har yanzu ya wuce. Muna fatan a yi a gama saboda ita ma mutanen jihar Kano su ga ƙungiyar su kusa da su. Zuwa Katsina ba zai taimaka wa ƙungiyar ta Pillars a gaba ba.
Sai wasan ƙarshe a wannan rana mako na biyu, Shooting Stars kenan za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin wannan rana. Wasa ne mai zafi a filin wasanni kan Salami da ke birnin Badin ɗin a jihar wato Oyo. Masu rayuwa, za mu dakata daga wannan gabar mu kuma dangana ga fagen wasan tumola, inda za mu fara da gasar Premier League ta ƙasar Ingila, musamman ma wasannin za a ke na mako na huɗu kimanin guda biyu. Masu sauraro, ku dakace mu. Mun jira gasar Premier ta ƙasar Ingila, musamman ma wasannin da aka fafata a jiya mako na huɗu, wasanni ne dama ciki da nasarar da Manchester City ta samu ci 2-1 filin wasan su ne Etihad. Manchester United sun samu nasarar tafiya da maki 3 da tsira ƙwallo 3 a filin wasa na St Mary Stadium. A Aston Villa ma dai sun samu nasarar murƙushe ƙungiyar Everton da ci 3-2 a filin wasan su na Villa Park, yayin da ƙungiyar Liverpool ta tinkari a wato tsaiko rashin nasara har gida filin wasan ta Anfield da ci da mai bawashi ta hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. A kunnen doki da aka yi tsakanin kamar Fulham ne da ƙungiyar West Ham, su ma sun tashi wasa kunnen doki 1-1.
West
Akwai sakamakon wasanni da dama da aka wato kece raini a jiya. Akwai wasanni guda biyu ciki har da North London Derby a wannan rana, mu taƙaita la'akari da lokaci. Tottenham Hotspur da ƙungiyar ta Arsenal da misalin ƙarfe 2. Alƙalman ƙididdiga sun bayyana cewa kaso 55 zuwa 60, duk da rashin 'yan wasanni mashurai guda biyu ga ƙungiyar ta Arsenal, su suke da damar samun nasara akan Tottenham. Babu ɗan wasa Declan Rice, babu ɗan wasa Martin Odegaard a karawar da za su da Tottenham a wannan rana ta Lahadi.
E, gaskiya farko sai ka ɗan dubale kaɗan 'yan wasanni guda uku jiya da suka faru, saboda ka san jiya Manchester United a karin farko sun samu nasara da ci 3-0, wanda za ka iya ganin cewar Ten Hag ya ɗan fara samun abin da yake so. Da haka sai sa kullum muke gaya wa magoya baya cewar duk yanda ka fahimta ko kake son abu, ka dinga kallon ƙwallo da buɗaɗɗen ido. Mu muna kallon ƙwallo ne positively, kawai muna kallon ƙwallo me za ta burge mu, ba ma kallon ƙwallo da sai wani ya samu nasara. Da haka jiya United sun ɗan nuna wani abin da za su iya amfani da shi a gaba wajen 'yan wasanninsa na gaba, duka sun jefa ƙwallaye, kuma wannan abin zai taimake shi, kuma ya ɗan fara dawo da karsashin wasu.
Kaga to da ka dan faɗa abin kamar Marcus Rashford da na bincika tun watan Maris Wasanni 12.
bai jefa ƙwallo ba. To kaga wannan abin zai ɗan dawo da shi kuma away gurin da yake da wahala, amma rashin bugun da kai sai mai tsaron gida da Southampton bata jefa ba, abin da ya dawo da Manchester. To in ka ce da Onana baya ƙoƙari, gashi jiya shi ya baka Yau wato sai yasa kullum ita ƙwallo akwai gobe.
Su ma Habu yan jiki.
Kuma ka duba ƙungiyar lafa ta Manchester City, A karin farko aka jefa musu ƙwallo a tarihinsu a sakan 22, wanda ina ganin cewar bana jin cewar akwai ƙungiyar da za a jefa
To ai akwai tare-tare da aka kafa da dama baya ga wanda da ka faɗa.
wanda ga Haaland ya dora daga inda ya tsaya. An ka dawo Liverpool, su ma Nottingham Forest a cikin shekara 60 ko 50 da wani abu suka samu nasara a kansu.
Inda ya tsaya. To ai ga wani ma tarihin ajiya. A wasan Bournemouth da Chelsea shine wasan da aka ba da katin gargaɗi mai yawan da ba a taɓa bayarwa ba a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Katin gargaɗi 14 aka bayar a wasan Bournemouth da Chelsea, kuma a tarihi ba a taɓa samun wasa a gasar Premier da aka bata katin gargaɗi guda 14 ba sai a jiya.
Ai alƙalin wasan da aka duba ba abun mamaki ba ne wanda zai iya yi, amma gaskiya ni ma na yi mamaki yadda wasannin ya yi kati, amma ya nuna cewar kowa yana da buƙata. Amma za ka fara iya Eh, za ka iya fara ganin cewa Maresca ya fara, an fara gane
Anthony Taylor ne alƙalin Kaga shi ma an zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida a wasan.
Wannan shine abin da ya dawo da Chelsea. To ka duba Sancho ya buga wasa da mai, ya buga wasa da cikin farin ciki, kuma shi ya ɗau man of the match a cikin mintuna kaɗan.
Shi ya taimaka ma aka sanya
Haka sai ya sa cewa wani sa'in canjin guri yana taimakawa ɗan wasa, amma Chelsea suna fara nuna cewar fa su ma fa gurin nan da Manchester United suke ganin za su shiga su Tottenham, to shi ma fa za a nema da yawa. Amma in ka dawo wasan yau, saboda rashin lokaci, wasa ne da ni kuma ba ta wannan fuskar nake kallon sa ba. Idan ka cire Martin Odegaard a ƙungiyar ta Arsenal, wannan abin da ake cewa kirkira, creativity, ba na jin akwai wanda zai ƙara ba da wani abin da shi yake bayarwa. Kuma wayannan abubuwan su ne suke hana Arsenal kamar cin kofi a ra'ayina, wajen cewar in dai ba wani, to kar ka ji cewar ba wani za a iya samu. Kuma ba Declan Rice, waye zai iya shigowa? Jorginho, duk da nan za ka iya ganin ba matsala, amma fa ba zai ba da irin yadda Declan Rice, saboda mai horarwa bai cika ba da abin da ake cewa rotation ba.
gudunmuwar da shi wancan.
In ya dan ba wa mutum dama kullum shine. Duk da dai na fahimci cewa yau kamar Kai Havertz zai iya buga a ɓangaren da shi Odegaard ne yake buga, amma fa fahimtar da Odegaard da Saka suke da ita ba lallai za ka iya ganin ta ba. Kuma za mu so mu ga Sterling yadda zai fara yau, wanda shi ma zai ba da tashi gudunmuwar. Amma fa in ka duba ƙungiyar ta Tottenham, kamar dama ce suke da ita su samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma wasa ne sai an buga an tashi. Amma ni ina ganin cewar dama ce yau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wanda za ta iya samun nasara. Amma in Arsenal tana son ta nuna cewar bana fa za mu nemi kofin nan ko za mu ci, wanda a ra'ayina in dai Arteta bai ci league ba, to wancan kwantiragin na shekara 3 bai cancance shi ba, saboda duk gini yayi. Wannan ce shekarar da kuma zai yi yaɓe ya rufinsa in dai bai ci kofi ba. A ra'ayina ina ganin cewa Arsenal ya kamata to fa su fara duba cewa me za su yi, amma wasa ne da za ka iya ganin cewar za a cinye wasan ne a baya da gaba.
Karfe 4:30 na yammacin wannan rana, filin wasa na Mani Liu mallakin ƙungiyar Olaf Wolverhampton wanda za su gaba kunci Newcastle United da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin wannan rana a agogon Najeriya. Ina ga za mu iya tsallakawa ƙasar Sipaniya mu kalli wasannin da kai tsaye za a fafata a wannan rana, ciki har da tauraron wasa da ake gani zai ɗauki hankali. Karawa tsakanin Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia filin wasa na Wanda Metropolitano. Kana ma dai Girona za ta karɓi bakuncin ƙungiyar FC Barcelona. Bar mu dira gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Masu sauraro, ku dakace mu. Kai tsaye ƙasar ta Spaniya, wasa mako na biyar. A jiya ma dai an fafata wasanni da dama, ciki da nasarar da Real Madrid ta samu har gidan ƙungiyar Olaf Real Sociedad, bugun da kai sai mai tsaron gida guda biyu, ɗaya Bala Baki ya buga, ɗaya kuma ɗan wasa a wato Kylian Mbappe. Kaga an raba kada ta yi wayo kenan, kowa ya ja rabansa. A kai tsaye dai Girona da Barcelona ƙarfe 3:15. A bara dai a iya cewa Barcelona kamar ba su ji da daɗi ba a karawa da suka yi da ƙungiyar ta Girona, amma dai bana ban sani ba, tafiya tana kyau. Shi ma dai Hansi Flick akwai 'yan wasannin da a iya cewa zai rasa su, ciki da ɗan wasa Dani Olmo wanda ya fara da kafar dama biyo bayan sauya shiga daga RB Leipzig zuwa ƙungiyar FC Barcelona.
E, gaskiya abin da Vinicius yake yi, duk da har yanzu a ɗabi'unsa akwai abin da ban siya ba kuma bana tare da shi. Dole in kana kallo, kana kallo ne da emotion, dole kullum ya ringa rigima da magoya baya. Ba ina goyon bayan, amma yanda yake yi har yanzu dole magoya baya su
Ko ƙarfi yake so ya yi ne ya kuma nuna.
Za ga sai ya tsokani magoyin baya. Shi kuma magoyin baya duk abin da ya a ƙwallo kusan sadaka ne, kawai rabu da shi, kai ƙwallo kake yi. Shi kuma aikinsa dama ya ifa ifaci akan kungiyarsa. Shi kuma dole sai ya nuna cewa yana tare da fushin magoya baya.
Wannan abin ba na son shi, abin da Vini yake, amma dan wasa ne da nake son ƙwallon saboda ba shi da gajiyawa, kullum yana yadda cewar zai iya. Kuma abin da ya gaskiya ya ƙara burge ni wajen bawa Mbappe dama cewa ni na buga ɗaya, duk da haƙƙin buga a hannuna yake, a ƙara samun ta biyu ya ce buga, wancan wasan ma ya ce ya buga.
Kai ma gashi
Wannan abin da yake mar ta da shi yake yi, idan baya cin ƙwallon yanayinsa na karsashi zai yi ƙasa. Amma yanzu koda da bugun da kai sai mai tsaron gida yake ci, Yawa za ga cewa in ba za a yi kansa a ca a ce baya ƙoƙari ba, duk da dai kuma yana yin ƙoƙarin.
Da babu gawa.
Magana ce ta lokaci, kwalakwalan za su zo. Amma wasan da za a buga a yau wasa ne gaskiya da zai bugu ba irin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona nan da su da Barcelona.
Da FC Barcelona.
Duk da a wancan Girona za a ga cewa ai wasan su na ƙarshe sun samu nasara, amma 'yan wasanni muhimmai sun fita irin su Garcia da irin su Savinho. Jiya ya buga minti kusan 90 ne a City, ya yi ƙoƙari a yanda za ga league ɗin Ingila yana da wahala, amma fitarsu daga Girona ina ganin cewa wani gibi ne babba, wanda shine kuma nake ganin Barcelona ka iya amfani da wannan damar wajen iya samun nasara. Amma rashin Olmo nan ba ƙaramin matsala ba ne ga Barcelona, amma shine aikin horarwa. In babu Sadiq, to ka nemo Jabir, in ba Jabir nemo Ashiru, in dai ba Olmo to ya kamata a ce wannan dan wasan Raphinha, abin da ya fara yi na buga a wannan gurbi na bayan lamba 9 ya zo ya ƙara nunawa.
Gurbin.
Amma dai wasa ne da nake ganin Barca can kuma gaskiya a koyaushe in dai Atletico za su yi wasa, sai dai ka sa ran cewar ko a ci su ko su ci ko a duro, ba su da tabbas a wannan shekarar da wacce shekarar.
To, wasanni hudun da Celta de Vigo, Valladolid da ƙarfe 1, 3:15 Girona da Barcelona, Las Palmas da Athletic Bilbao da misalin 5:30, 8 wanda Metropolitano Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia za su wato keca raini kenan. Lokaci ya dai cin mana.
Kuma a rahoton da muke samu, Gavi ya dawo, wataƙila zai iya samun mintuna a yau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ka san dai an tafi wannan hutun ɗan ƙasa da ƙasa, to yawanci 'yan wasanni a nan suke ɗan dawa daga rauni, a nan kuma wasa yake wa ƙungiyoyi wahala saboda an jima ba a tare.
To daga birnin an Asaba na jihar Delta da ɗumi sa labari ya ishe mu dai, duk da dai tsaikon walwala. Wakilan jihar Kano na ci gaba da yin ta maza, sun samu sarkunan gwal guda biyu A yanzu a wasan fives.
A yanzu.
Ka san na faɗa dama za a yi wasan fives, yan ɗaya da yan bibbi aji na maza, to dukkaninsu sun samu nasarar tafiya da sarƙar gwal.
Za a yi ba.
Waɗannan 'yan ƙasa na gari, 'yan jihar Kano na gari, duk da dai tsaikon sun sa shi a gefe, sun ci gaba da ganin dai sun ɗaga tutar jihar Kano tare da sarkunan gwal guda biyu. Karacin kuma akwai sarƙa tagulla. Jimilla dai akwai sarkuna guda uku kenan daga matakin jihar Kano.
Eh, fata dai idan kuma sun yi, idan an akwai abin da ake cewa double payment wajen cewar Inda hali in kayi an yi niyyar baka ₦5,000, to abin da baka yi mita ba, baka yi kuma ka nuna cewar zaka iya, to inda hali a ƙara ma zai karfafe ka, kuma zai nuna cewar ka fahimci kuskuren can da kai.
Har da arrears ma inda hali.
Mu dai buƙatar mu shine irin wannan kuskure a daina yin shi, amma in fa ba a daina ba to za ka yi fatan cewar Allah ya kawo irin su Rabi Ali su zama gwamnonin jihar Kano.
08108824966 shine layin da za a shiga cikin wannan shiri. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
To sai da barkan ku da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
To kai tsaye kana magana da Musa da Cizo da Hassan karamar hukumar Kura.
To Musa, muna tare da kai.
Babu shakka musamman yaƙin da Jabir ya yi. Fatan mu da yansa da girma gwamna Allah ya yi ya faɗa ku. Domin gaskiya musamman harkar ƙwallo akwai matasa a ciki. Sannan musamman dole Madrid ya muna musu fatan samun nasara musamman Mbappe da ya jefa ƙwallo.
Na'am.
Sai kuma Girona muna musu fatan samun nasara kan Barcelona.
To muna godiya Musa Dattijo dan Hassan. 081088249 949 66 shine layin da za a shigo cikin wannan shiri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To a ɗan ɗaga murya a gurguje, waye akan layi?
Abdullahi Gaudi.
To ɗan uwa, muna tare da kai.
Wato bayanin da suke duk ya yi daɗi, kuma ina alfahari da irin yadda kuka baraka shi Jabir. Da idan magana ta gaskiya ta zo yana tsaye. To sakamakon haka muna tare da ku.
To muna godiya.
Tun ce Jabir tun yana can suna tare da wasu a can kuke jin sa, haka kai kanka duk kuna tare da su ba suna bibiyar ku.
To muna godiya.
Da fatan za ku dora akan abin da kuke dorawa.
To muna godiya.
Sa'annan kuma sai daga ƙarshe ga kai Sadiq.
Na'am.
Kuna zuga mana Madrid sosai fiye da Barcelona domin ɗan Barca ne. Kar a ce ni wani aiki ne ido ta kai. Duk muna bibiyar ku kuma muna fashin baki a kan a tashi lafiya.
To muna godiya. Ka san fahimta ba mun Jabir. Sakonni na da dama.
Gashi yau ya yaba kuma Barcelona.
Ya to.
Ina jin bai sa yau ba.
Eh, bai sa yau ba.
Wanda yake kai
Wannan ya ce assalamu, fatan alkhairi daga Sirajo mai nama daga unguwar Rimin Kebe, muna godiya man Sirajo. Wannan ya ce salam Sadiq, ka gaya wa 'yan Barcelona tashin farko kare ya fi mota gudu, daga Musa Dattijo da Hassan. Wannan cewa yi salam, barkan ku da aiki, muna jin daɗin kasancewa da ku kowane lokaci, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙaro ɗaukaka da ƙwarin gwiwa, sako daga Abba Aliyu ɗan Lele daga Kurna. To muna matuƙar godiya. Akwai wannan saƙon ya ce fatan alkhairi, fatan Allah ya ƙara basira, daga Ashir Akido Hotoro mai ƙungiyar Old FC by Munich. Wannan ya ce salamu alaikum Abubakar Sadiq da Jabir Hassan, fatan alkhairi a gare ku, sannan ina yi wa club ɗina na Barau FC da ciyaman ɗinta fatan alkhairi, daga Biliya Di Maria PA, ciyaman Barau Football Club. To muna godiya. Akwai saƙon ɗanta ya ce muna fatan alkhairi goga da kai da Jabir Hassan, a gama lafiya, muna tare da ku a koda yaushe. To man ɗantar muna godiya. Wannan ya ce salam, fatan alkhairi a gare ku shugaban masu labarin wasanni na Kano, a miƙa gaisuwa wajen Jabir farfesan fashin baki na Kano, sako daga Abba Ali mai Chelsea daga unguwar Hotoro. To sakonnin da suna ta shigowa, su Nura Shaga sun turo, su Sarki Dadi Sau na Jambulo, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Man Jabir, gare ka.
To Sadiq, zan amfani da damar nan wajen godiya ga wanda suka shigo su ga yadda muke gabatar da wannan shiri. Akwai Ma'azzam Tela, akwai Ibrahim Ahmad Dorayi, akwai Aminu Usaini Waziri, wanda kuma na ƙarshen su ga Habu ND, shi ma ya kasance duk da shi ba bako bane.
Ba sun ci uku ba?
Eh, okay, sai sa na gan shi.
To kuma
Can gefe ma ga injiniya Murtala da sauran wanda suka turo da saƙonni da kuma shugaban kwamiti.
Ka juya, Akwai na bakin ƙofa ma.
A ita wannan ai bayan faɗi ta.
To masha Allah.
Da sauran duk wanda suka turo da saƙonni dai lokaci ba zai ba da dama ba. Gaskiya ana mun korafin ba a karanta saƙo. Ni kuma ina ma korafin cewar ba lokacin da kake bayarwa na karanta saƙo.
To ni kuma ana mun korafi kana cinye lokaci a fashin baki.
To, ai, a ƙara mu awa 2.
Masu sauraro, za mu ja labulen wannan shiri mai salama da ku, fatan kun ji daɗin kasancewa da ni. Sabon shirin na nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 11. A ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Masu sauraro, mun bar ku lafiya.